Na gaya maku, saboda haka sai ka kiyaye.
Za a kiyaye.
Ka kiyaye, amana ce. In ka bata mata, ni ka bata, kuma kai ma zan bata maka. Ka kiyaye.
Minas. Me yasa miki kika tsaya nan wajen kina kuka? Hmm? Kamar ya ba komai. Akwai mutum dama sai zo kawai ya fara kuka saboda jin daɗi babu wani dalili? Me ya matsalan ki?
Kawai ina tuna iyayena ne.
Kinga. Abin da nake so da ke, tun ranar da muka fara zuwa gidan nan na gaya miki ki ɗauka cewa nan gida ne a wajen ki. Kin ji? Kada ki sa wa kanki damuwa ko wani kan ma ne a taƙaice magana sake ganin ki a nan kina kuka, kin ji? Ba na son na sake ganin ki kina kuka. Ki saki jikinki. Ban san ganin ki a cikin damuwa, kin ji ba? Ban san menene matsalar ki ba. Ban san menene yake damun ki ba. Me ya damun ki kin ce ba komai? Still now na gama abin da nake na shigo ciki na tarar da ke kina kuka. Menene matsalar ki? Ki kalle ni ki faɗa min mecece damuwar ki. Ya kamata ki sani cewa zaman ki a gidan nan zaman amana kike. Mun ɗauke ki ƴar uwa ta jini, mun zo kuma mun ajiye ki. So dole duk wata damuwa da za mu ganki a ciki sai mun tuntuɓi menene matsalar. Menene matsalar ki? Ki ɗigo ki faɗa min menene damuwar ki. Tunda ni ba za ki faɗa min ba, zan je in samu antin mata magana sai in faɗa mata.
Dan Allah kar ka faɗa mata. Na roke ka, kar ka faɗa mata. Na daina yin kuka.
Kin tabbata? Kin yi min alƙawari? So in kika ƙara kuka fa ki sani sai na gaya mata. Kin san ba na son ganin ki a cikin damuwa, amma kin ƙi ki kasa ganewa. Kin san ba na son ganin ki a cikin damuwa, Amma har yanzu kin ƙi ki fahimci haka. So ki daina. Ni zan shiga ciki. Saura kuma in fito in ƙara tarar da ke kina kuka.
Yau Hajiya, ga sakamakon abin da muka binciken mai kawo nan. Gaskiya ne, za ki ga cewa binciken mu ya nuna mana cewa kina ɗauke da ciki na wata ɗaya.
Likita, da gaske?
Gaskiya ne, shine binciken da muka yi, mun binciken mu gaba ɗaya nuna mana cewa kina ɗauke da ciki na wata ɗaya.
Alhamdulillah, Allah na gode maka.
Gaskiya ne.
Kuma ya kamata gaskiya na miki wani bayani sosai, saboda kin san cewa idan mace tana da ciki akwai abubuwan da ya kamata ta kiyaye, kamar ɗaukar abubuwa masu nauyi ko kuma irin aiki wanda bai kamata ba. Yawwa, sannan kuma ya kamata ki gaya wa Alhaji cewa duk wani abu na gina jiki kamar irin su alayyahu da hanta da kwai ya kamata a ce lokaci ki dinga amfani da su kina ci, saboda su waɗannan za su ƙara taimakawa wajen renon cikin, a ce cikin ya reni cikin lafiya da ƙoshin lafiya yadda ya kamata.
Insha Allah zan gaya masa, kuma kai ma ya kamata ka sake gaya masa.
A insha Allah zan kira shi, baya gidan ne ma?
Baya nan, ya fita.
Gaskiya ne Hajiya, na gode.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah mun gode maka.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Shi likita shi muke wannan bayanin?
Shi ya gaya min mana Alhajin, ba shi ba waye zai gaya min? Na ce masa, likita, ka tabbatar da abin da ka gaya min? Ya ce, hajiya, aikin san ba zan miki wasa ba.
Ko da yake su wato a profession ɗinsu, tsarin aikinsu, gaskiya ba zai miki ƙarya ba. Zai gaya miki gaskiyar lamarin abin da yake faruwa, domin kin san doka ce fa. Likita ya gaya ma wani abu wanda yake faruwa wanda kuma ba gaskiya ba ne. Ai doka ce, don bai san matakin da za a ɗauka ba.
Sannan ya kafa min sharuɗa.
To wai me?
Ya ce kuma kai ma zai gaya maka da kanshi. Ya ce lallai in dinga cin abubuwa masu gina jiki don in samu ƙarfi a jikina. Yauwa, sannan kuma in rage yawan aiki.
Dan Allah ne dake ba wannan maganar. Wannan abin da kike gaya min hajiya, dama can fa haka kike. To kuma me wani sai kin wani dora min wani abu nan.
To amma ai ina aiki a kicin Alhaji, ina wasu 'yan aikace-aikace na hidimomin ka, ya ce dai a rage wahala.
To, to shikenan. To shikenan.
Amma zai gaya ma da kanshi.
A'a, ni ba sai na ji wallahi, tunda ke kin ji. Ba likitan gidan nan ba ne ne.
A to,
In dai aka ce an samu juna biyu, duk abin da ya kamata a yi ni na san shi.
to sai a daɗo min mai aiki.
Za a daɗo. Sai me?
Shikenan.
Bikin magana gidan gona ba. Kin san mun yi zubin sababbin kaji.
Allah.
A'a, shi Faisal bai gaya miki ba?
To ina jin yana shiriri ta tashi bai gaya min ba.
To an yi zubi. Saboda haka yanzu abin da za mu yi, wa'annan wa'anda suka ɗan tsufan sai a ware miki su.
Kuma Alhaji shikenan, ban da aiki sai cin kaji, kifi fa?
Akwai kifi. Muna noman kifi a gonar. Wake ina zuwa. Faisal bai taɓa miki labarin abin da ke gonar nan ba kuwa?
Zuwa zan yi da kaina. In je in ga abin da raina yake so in ciro.
Wallahi ya saki a mota ya kai ki wallahi. Ki zaɓi da abin da kike nema.
To shi kenan.
A to Allah ya raba lafiya. Allah ya raba lafiya. Gaskiya na ji daɗin wannan labarin. Saboda haka yanzu muke wani albishir na musamman bisa wannan abin da aka faɗa.
To.
Kumbiya da kika tsaya yi da ɓoye-ɓoye, to kin ga yanzu abin da ya jawo. Yaro dai mun tura shi gurin 'yar uwarsa Kaduna, kuma ya haɗu da mutuniyar arziki, sun daidaita tsakaninsu, an kuma yi aure. Yau yau ɗin nan kwana 4 ma kenan da abu. Saboda haka abin da zan baki shawara, idan kina da wani tsohon saurayi da kuka yi magana da shi, ko ma dai baki da shi dai, to ki zo ki wa kanki faɗa, ki nemi mijin aure ki aure. Wannan shine kawai abin da zan gaya miki. Mu kuma nan ma wakilci aka tura mu muka je, dan ba mu muka shi mijin yar tasa shi masa komai da komai ga muke shige maka gaba aka bashi auren yarinyar nan, hatta gidan da ya zauna ma shi ya bayar. Saboda haka sai dai kawai ki haƙuri da rayuwa ta zo miki, ki rungumi ƙaddara, ki je ki nemi mijin aure ki. Wannan shine kawai.
Yanzu an mai aure.
Eh, yayi aure, yayi, wallahi yayi, suna nan suna zaman lafiya shi da matarsa. Wallahi tallahi. Sai dai addu'a kawai. Shine kawai. In kin ga da wani ɗan saurayin ki tsohon da kuka ɓata ko wani abu, ku je ku shirya, ku daidaita tsakanin ku, in kuma babu dai ki je ki san yadda zaki. Wannan shine kawai.
Farin ciki haka, me yake faruwa?
Kai ma ka san dole in yi farin ciki.
To kin san wani abu?
Sai ka faɗa.
So alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah saboda shine abin godiya.
Kake sarki.
Cikin duk wata gargada da aka ba a baya, ba da bayan da duk wasu abubuwa da suka shuɗe. Yau gashi Allah ya sa kin zama mata, ni ma na zama miji, har gashi muna rayuwa cikin farin ciki. Yau gashi kin zama mata, na zama miji, gashi har muna rayuwar mu cikin farin ciki kamar babu abin da ya taɓa faruwa. To gaskiya na ji daɗi. Yanda kika saki jiki, kika mai da hankali kamar kin gane ai. Amma kina son miki albishir? Kin san ni sarkin albishir ba.
Ka gaya mu, ka sani ba na guessing, ban iya guessing ba.
To albishirinki.
Goro.
Fari ko ja ko bulu ko A ni sai kin zaɓa, kin sani ai.
Kai dai ne faɗa mun fari ne. Ka dai faɗa.
Sai kin zaɓa.
A fari ne ce.
Fari, fari ƙal.
Eh mana.
Kin tabbata? So alhamdulillah, gidan gona yayi kyau, abubuwa sun yi kyau.
Wow.
Kuma insha Allah wannan karin umara ba
Da ni za a je.
sa ansa. To bari in samu ni in ɗan leƙa gidan gona in ga menene ya kamata ne zan je in yi, kuma sannan kafin na dawo.
Gaskiya ne. Ubangiji Allah ya kai ka lafiya, ya dawo mun da kai lafiya. Gaskiya na yi farin ciki sosai. Amma na fi son ka fa.
Allah.
Gaskiya sosai ma.
Hmm? To me zaki dafa ma?
Abin da na saba da fama.
Allah.
Aha.
Ina wannan tea ɗin?
Kai dai je ka. Zan tare da rawa, kar ka ji komai.
Mm. To shikenan, sai na dawo.
Okay.
Bye bye.
Bye bye.
Mina. Mina. Ha. Me yake damun ki na ga kin zo kin zauna a nan wajen duk kin yi wani iri? Ina na shiga ciki ina ta kira har yanzu ban ji kin amsa min ba. Me matsalan ki?
Wallahi tun da ka fita nake ta jin wani kasala kasala. Jikina kamar zan yi amai.
To zama bai kama ba. Kin san me ya kamata yanzu? Tashi mu shiga ciki ki shirya, kina ji? Kawai mu tafi asibiti shine mafi a'ala. Ba na son ganin ki a cikin damuwa, ke ma kin sani ko? To tashi mu tafi.
To shikenan.
Zama bai kama ba, tayi mu tafi.
Minat, Mina.
Na ce me zaki faɗa? Me zaki faɗa ga wannan sakamakon? Yau auren mu kwana nawa? Sati ɗaya da yin aure? Amma kina da ciki na wata 2? To cikin nawa ne ne? Tambayar ki nake, cikin nawa ne ne? Magana nake miki ba. Cikin nawa ne ne? Aure sati ɗaya? Sannan a zo a wani kamun sakamakon kina da ciki na wata 2? To ina mai tabbatar miki da cewa na tsane ki. Na tsane ki. Ba na son ki. Sannan kuma ba za ki taɓa samun kwanciyar hankali a cikin gidan nan ba. Matsawa ba za ki gaya min wane ne miki wannan cikin ba. Ni dai ba nawa ba ne, na sani. To na rantsi da Allah ina mai tabbatar miki da cewa wannan abin ya jawo abin da ya sa na tsane ki. Na tsane ki. Ba kya cikin yanayin lamarin da zan iya saki a cikin rayuwata. Saboda haka a cikin gidan nan daga yau sukuni ba walwala taki ta ƙare. Na rantsi da Allah ta ƙare. Za kuma ki zo ki min bayani a ina kika same shi, a ina kika samu cikin wata 2, a ina, daga ina ya fito. Mutunci kawai da baki san mutuncin kanki ba. Duk abin da aka yi miki zakai da zaki yi wa mutane kenan. To zaki bayani ni da ke, ki riƙe takardar ki zo ki min bayanin menene ke faruwa.
Dan Allah magana nake.
Magana kike? Me hanya nake da ke bina? Menene ne damuwarki? Ba na ce ki daina bina ba ne, ki fita daga lamurana. Ba ni fa ba ke, ba ni ba huruminki. Ki fita daga lamurana, na faɗa miki ba.
Haba Faisal, akan me zaka ce ba zan bi ka ba tun da zufa magana nake taimaka ka ki saurara ta. Kar ka manta da soyayyen da muka yi a baya.
Yanzu ni da ke muke soyayya? Akwai wata soyayya tsakanin da ke ne? To ke bari ki jin faɗa miki. Minat, na tsane ki, na tsane ki, ba na son ganin ki, ba na son ganin fuskar ki da duk wani abu da ya shafe ki. Ba na so kada ki sake shiga min lamari, ba ni ba ki. Saboda haka ki daina shiga hurumi na, babu abin da ya shafe ni da ke. Ki tafi can ki je ki haɗu da wanda kika je kuka haka ku ta wata biyu.
Faisal, dan Allah ka tausaya mu. Ba laifina ba ne. Me yasa za ka yi mu haka?
Ke ɗin yanzu abin tausayi ce? Na ce ke ɗin abin tausayi ce? Biki tausaya kanki ba wani zai tausaya miki? Ki fita al'amura na, kada ki sake shiga hurumin wanda ya shafe ni.
Faisal, Faisal, magana nake yi. Mata ka tashi ka saurare ni. Ka ji me zan faɗa ma.
Ina saurare ki. Ai ba ni da wani abu da ya kamata ce na sake faɗa miki. Na gaya miki cewa matsawar ba za ki faɗa min a ina kika samu cikin wata 2 ba. So ba ki da wani sukuni ko walwala tsakanina da ke ya ƙare. Saboda haka tunda ke kin hana idon ki bacci, ni ba za ki zo ni ma ki takura min ba, kin ji? Dan Allah ki rabu da ni, ki fita daga sabgata, ki bani na huta. Kin ji ba? Kada ki ƙara tada ni daga bacci. Na gaya miki. To.
Wallahi kasuwa alhamdulillah.
Kwana biyu, fatan dai komai lafiya.
Wallahi lafiya lau. Ai nake gaya ma wallahi gaba ɗaya masu bashi duk sun bi sun karya ni wallahi. Wallahi abin ina ta fama ga abubuwan yau daban na gobe daban, sai a hankali wallahi.
Ka san me za mu yi da kai?
A'a.
Ka haɗa abin da ya samu, kana ji? Ko nawa ne, in na dawo insha Allah sai in karɓa. Alhaji zai shigo a wannan satin.
A haba da Allah. Alhamdulillah. Ai ka san Alhaji namu ne. Alhaji bangon siga ne, kowa ya rabu da shi sai ya lasa. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
So abin da za a yi kenan.
Abokina, sai dai kwana biyun nan bana gane ma, kamar wani abu yana damun ka ko?
To, haka ne. Gaskiya ka faɗa. So amma sai dai al'amarin dogo ne gaskiya, yana da tsayi. Amma abin da nake so da kai, zan sanar da kai ko ma menene.
To ba damuwa.
Zan je yanzu, ina kan hanya zan je gidan gona.
Yauwa. A gaishar mun da Alhajin. Yauwa.
Minat, ki lura, ki bi a sannu, duniya ki gane ba matabbata ba.
So abokina, ka ji duk irin abubuwan da suke faruwa da ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Gaskiya ban ji daɗin wannan lamari ba wallahi. Kwata-kwata ban ji daɗin wannan kalaman ba wallahi. Amma ka san shawarin da zan baka?
Sai ka faɗa.
Kawai ka ɗauke mata ƙafa. Abin da za ka yi kenan. Ka fita sha'aninta na wasu lokuta, ita da kanta za ta neme ka. Ko da abinci ta baka, kar ka yi amfani da shi. Dukkanin abin da ta gwada mana soyayya, ka gwada mata cewa kai ba haka ba. Ita da kanta za ta gane kuskurenta. Mata in ba haka ka musu ba, za su ta waina ka ne yanda suke so.
So amma abin tambaya a nan shine, kana tunanin idan cewa na ɗau wannan shawarar taka ne mata haka, da kanta za ta faɗa min gaskiya abin da ya faru kuwa?
Ina da tabbacin hakan. Tabbas in ka mata haka, ita da kanta za ta gane kuskurenta. Shawarin da zan baka kenan.
Shikenan, na gode, Allah ya saka da alheri.
Ai ni bana jin daɗi in ganka cikin wani yanayi daban. Wallahi kwata-kwata bana jin daɗi.
Ina sani. Kuma zan yi ƙoƙari insha Allah ne aiki da shawararka.
Ba damuwa.
Insha Allah yanzu bari zan shiga gida, ina kan hanya ne dama. So maybe in na fito da zan je gidan gona.
Eh.
So zan tsaya a nan sai mu yi magana insha Allah.
To ba damuwa aboki.
So na gode.
Ba damuwa.
Tashi lafiya.
Na gode sosai. Yawwa.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Daga ina? Na ce daga ina?
Ya haƙuri.
Yanzu kai ka san zaka fita zaka ba zaka ajiye mutane makulli a sama ba? To buɗe min gida.
Ka yi haƙuri, ba laifina ba ne. Hajiya ce ta zo. Ta ɗauki Amina suka tafi. Ta ce ma ka je ka same ta, don ita ta rufe mu kullum ma ta tafi da shi.
In je in same ta a gida?
Eh, abin da tabbas.
Abin da ta faɗa ma kenan? Ba matsala, bari zan je in same ta. Sai na dawo, ka kula fa.
Ta, a da lafiya.
To ke me kika yi masa har ya zauna yake wannan azabtar da ke din? Ina daga nan na samu labarin abin da yake faruwa. Me kika yi masa yake miki abin da yake miki? Hmm?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am.
Lafiya lau.
Lafiya. A gida.
Lafiya lau. Lafiya ƙalau.
Ke me ya kawo ki nan ne, me kike a gidan nan?
Ni na kawo ta. Na ce ni na kawo ta gidan nan. Ni na je na taho da ita. Dama abin da kake yi mata kenan? Yanzu ba dan na aika a kai mata a gidan aka gano halin da take ciki ba, an same ta sai rusa kuka take yi, abin duniya ya ishe ta, kuma kai ne shike da haka zaka zauna ka ci gaba da zaluntar mareniyar Allah? Haba Faisal. Ko sati 2 ba a gama rufa ba da auren ku fa. Me taimaka har da zaka dinga ɗauki irin wannan mummunan mataki? Eh?
Yanzu abin da ta yi yarinyar nan, anti, ta kyauta kenan? Ba ta riƙe maraicinta ba ita kanta. Duk abin da muka yi mata muka ɗauke ta a matsayin ya daga wancan lokacin kawo yanzu. Amma ita ta zo ta ci amanar mu, za ta kunyata ma idan mutane.
Me ya faru?
Mun je awo, ciki ne da ita yanzu, juna biyu. Ga ta nan, ta faɗa miki da bakinta, ki mata magana, ki faɗa mata.
A'a, ciki wata 2.
Ki faɗa mata me likita ya faɗa.
To kwata kwata yau kwanan auren nawa? An rufe sati 2 ma?
To, tana da ciki wata 2.
Ciki? Kai Faisal. Kai Faisal.
Ba fa sati ɗaya ba anti, ba biyu ba. Wata 2 fa ciki take da shi ɗauke.
Iye?
Wata 2.
Ai ina jin kuskure aka samu.
Na ga dai.
Ba dai ciki wata 2 ba.
Amma akwai likita wanda kika yarda da shi a gidan nan ko?
Ƙwarai da gaske.
To za ki iya ƙara tuntuɓar shi, shi zai shaida miki menene gaskiya al'amuran.
Yanzu kuwa zan masa waya. Lallai ya zo a tabbatar an auna ta, ko kuma ni da ita mu tafi asibitin mu je mu same shi. Lallai kan sai an auna. A tabbatar da me ba mamaki, ka san wani lokacin ana samun suna ya kusan zuwa ɗaya, ta iya yiwa ita nata bai yi nisa ba, ita kuma waccan ita ce mai wata 2, suna ya zo ɗaya aka bata. Maka ɗaga irin mutane hankali da wanne za ta da maraici ko kuma da an yi sabon aure baka kyautata mata ba kuma sai ɓacin rai. Ki yi haƙuri kin ji Amina, kwantar da hankalinki, zan kira likitan gidan nan, wataƙila musanyen kati aka muku.
Ni komawa ma zan yi, dama zan wuce gidan gona ne. Na ce bari in biyo mu gaisa saboda kwana biyu.
Sarki mai gidan gona.
To zan wuce sai na dawo.
To, a da lafiya. A'a, ai dama ana yin haka wani lokacin sai a ba mutum katin da ba nashi ba.
Minat, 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 Minat ki lura, ki bi a sannu duniya ki gane ba mu tabbata ba.
Amina, yanzu likita ya zo ya kama result a karo na biyu. An sake gwada ki, an tabbatar da cewa kina ɗauke da juna biyu na wata 2. Amina, yaya aka yi haka? Aurenki dududu yanzu sati 2 har yanzu bai gama cika ba, akwai kwana 1 ne ko 2, amma kuma a ce kuma kina ɗauke da ciki wata 2. Ya aka yi haka ta faru Amina? Eh? Shi Faisal ɗin ne miki ko kuma ya aka yi? Gaya mu. Haba Amina. Haba Amina, me zai sa ki mana haka? A matsayin ki na mareniya, amma ba za ki riƙe maraicin ki ba yau ko Faisal ne ya zo miki da wannan buƙatar ba kya ture ba, tunda kin san aure za ku yi, saurin me kuke yi? Hmm? Gaskiya kin bani mamaki Amina. Ban taɓa tunanin haka daga gurin ki ba. Ina so ki gaya mu. Ya aka yi ta faru, waye ya miki wannan aikin? Ma kika bari aka ɗaura aure da ciki tsakani da Allah, kin kyauta? Kin yi wa addini adalci? Ina sauraron ki, ki gaya mun waye? Cikin na Faisal ne ko kuma na wani ne?
Za ki yi magana ba? Shi kenan, ki kukan ki gama. Ki gama kukan ki a gaya.
Ni abin da yake daure mun kai, wai in ban da rashin mutunci kai Faisal, me na gaya maka? Yanzu kai ba kai ina zuwa tukuna, ba maka faɗa ba akan magana yarinyar nan? Ban ja ma kunne ba, na maka ba da kai ka kiyaye ka riƙe amana. Ban gaya maka ba? Kuma kai na gaya nace da kai duk wani abu da ɓacin rai in zai taso a cikin gidan nan akan wannan yarinyar ka kiyaye ka ba hankali. Ashe aikin banza dobi kake yi, kai ba wani kiyayewa da kai ba wata tsiya da ba wani mataki da ka ɗauka akan lamarin. Kuma sai yanzu a zo a fito mana da wannan maganar, a zo a ce wai ga wai yarinyar tana da ciki har wata 2 saboda kai baka da hankali.
Bai ba ta kulawa ba. Da ya ba ta kulawa da haka bata faru ba. Inda na san ba za ka kula da ita ba, ai ni da na sa ido akan tafiye da yadda kake zato. Ganin kai ka ɗauko ta daga inda take ka kawo ta saboda halin maraici da ta shiga. Ba ni sai in ci gaba da kula da ita ba, ai ɗa na kowa ne. Amma gani na nan da ƙofar gida in za ta leƙa sai ka sa ido a kanta. Ai ba zan yi tunanin za ka bari har wani ya je ya aikata irin wannan aika aikan ba. Kuma ba mu ma sani ba tukun sai bayan an yi aure, sati 2 da aure wai likita yana tabbatar min da ciki wata 2. Ya sunan wannan auren? Yi? Kaga kenan akwai lauje cikin naɗi.
To ni ba ma wannan ba ne ke bani haushi tukuna. Ni abin da ke kona min rai jiki na bari yake ni kai ji mana kai bari ga maka wani abu. Abin da ya fi sa ma ni hanta ta take bari zuciyata take bugawa saboda so nake a fito min da wanda ya wannan abin ni kaga matakin da ɗauka a kansa. Kai bari ga maka wani abu fa mu fa kai cike iskanci ba fa ina wannan ba mu iya ba a da ba abin da ba mu yi ba kaji. Kuma shikenan kawai sai a zo a cikin gidan kuma a zo a mana wannan rashin mutuncin mu zira mutane idanu. To na ba da kankanin lokaci. Ni ba na son wani dogon magana, na ba da kankanin lokaci. To kai zaka yi bincike kan bincike tukuna a fito min da wanda ya wannan abin ni kuma ga matakin da ɗauka kansa.
Ai ko za a fito da shi domin ko shi ba shi zai bincika ba, ni zan bincika. Za mu shiga ɗaki da ita mu rufe ƙofa sai ta gaya mun ko wane ne take mu'amala da shi tun daga baya can kawo yanzu kafin ta yi aure. Lallai sai na san wannan saboda ai ba zai yi ai aure da ciki ba. Ko da shi yayi ai babu aure. Inda sun gaya mana tun da wuri in shi din ne ma tun da ya riga ya aikata barna ko kuma sun aikata, kaga ai a san abin da za a yi a gyara auren ko yaya za a yi mana irin wannan aiki.
Laliban mu wanki ba lambar kwamishinan DPO ba lambar DPO. Ana sai sa kawo mutum. Sai sa kawo mutum a fata fata da mutum wallahi tallahi wani abu ne a ciki? A mana wannan wulakancin?
A fara kiran shi a bari tukun a gama bincike.
A fito min da wanda yi. Ha? Sai magana ka zo ka ce wani wai kanwa ka ce ka riƙa yarinyar mutane. To.
Maryam.
Am Umma.
Ina so ne da Allah tsakaninki da Allah ki gaya min me kika sani game da Amina. Na san cewa ke ƙawarta ce tun fil azal har kawo yanzu da ta yi aure ta tabbatar mana ba ta da wata ƙawa sama da ke. Da haka za ki iya sanin abin da mu ba mu sani ba. Me kika sani ko ta gaya miki game da halin da ake ciki?
Umma, na san komai. Na san abin da ake ciki. Don ko da na je gidanta Umma, ba yanda ban yi da ita ba. Ta faɗa min amma Umma ta ƙi.
Mu kin ƙi gaya mana. Ita kin ƙi gaya mata. Ba za ki gaya wa? Kin san dai aure babu shi tsakaninki da Faisal, babu aure. Don ba zai taɓa yiwuwa a yi aure da ciki ba. A addinin mu haramun ne aure da ciki, babu shi ma. Dole ne sai an tsaftace shi kafin a ƙulla shi. Kin gani? To, shi kenan yanzu kin ki faɗa. Can ba aure, a wani matsayi muke kenan? Kin ga ya zama dole kenan sai dai ki zauna a gida kenan baki da tsuntsu baki ga tarko. Sannan shi cikin da yake jikinki na waye? Shi kenan ba za a masa uba ba sai a bar shi a haka abin ya masa yawa? Ai yan magana suka ce ran faɗa ake yin gori kuma ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Dole ne wannan asirin da aka lulluɓe shi ya zama dole yanzu a bayyana shi, ranarsa ce ta zo. Gaskiya ya zama dole. Dole za ki gaya min abin da ake in ba haka ba kuma to zan bullo miki ta hanyar da ba za ta yi miki daɗi ba gaskiya.
Umma, ni abin da yake bani mamaki babu abin da take ɓoye min amma wannan ba yanda ban yi da ita ba ta ƙi faɗa min.
Ita ta san me a cikin zuciyarta amma koma me ya zama dole ta faɗe shi. Dan ba zai yiwu a zauna a haka a rufe ba, wallahi sai ta faɗa. Ban so ta kai mu ga haka ba amma za ta kai mu.
Haba ƙawata, ya kamata ki sanar da ni abin da yake faruwa. Wani irin sirri ne nawa wanda baki sani ba?
Haka zalika naki wani irin sirri ne wanda ban sani ba. Amma abin yana bani mamaki. Wannan maganan kin ƙi faɗa min. Ba yanda ban yi da ke ba. Don Allah ki yi haƙuri ki faɗa min. Na san ta yanda zan yi in je in sanar da Umma abin nan a siyasance.
Haka ne Maryam, amma ki yi haƙuri. Ba wai ba na son faɗa miki ba ne. Zan faɗa miki, amma ba yanzu ba. Watan wataran za ki ji ko da menene.
Wani irin watan wataran? Haba ƙawata. Ni fa abin nan yana ɗaure min kai, yana bani mamaki.
Wa menene ne na ga ka tsaya kana ta faman kaiwa da kawowa?
Wato wannan yarinya Amina ta ci amanar mu. Wannan yarinya ta ci amanar mu. Kuma ni na yi ƙasa a gwiwa ma da ban ci mutuncin yarinya nan ba tukuna kafin ta fita daga gidan nan. Saboda tafiya ta ina ya zama mana wulaƙanci kenan. Idan Allah me zai kota su ce da mu akan wannan labarin? Me za a ce da mu?
Tunda ta riga ta tafi kuma ba ta so mu san barnar da ta aikata, a ƙyale ta. Ciki dai ba namu ba ne, aure kuma babu shi. Tafi can ta ƙara ta, Allah ya ga zuciyarmu.
To in gaya miki gaskiya, wannan abu ne ba zan ƙyale shi ba. Zan sa alalbomin yarinyar nan duk inda ta shiga. Zan sa alalbomin ita in ya so tukuna ni in sa a yin maganin ta tukuna. Dole ne abin da ya kamata in kenan. Wa alaikum salam. Yaya?
Ah, ba sai ka sama nemo ta ba ai. Ga ta ni na da ita da kaina, saboda haka sai ki ba su labarin abin da ya faru.
Kamar yaya?
Amina, kin shirya za ki gaya mana abin da yake faruwa?
Yawa lafiya lau. Alhamdulillah. Amina. Kina bani? To ma. Amina.
Na'am.
Zo mana. Wai Hajjan bata dawo ba ne ne?
Eh, bata dawo.
To ko ta gaya miki za ta je waje ne?
A'a, bata faɗa min.
To shikenan, je ki. Hajiya. Eh, to wai kina ina ne? Za ki wuce wani waje? Ya, a ba komai, ba komai, shikenan. Allah ya kiyaye, sai kin dawo, sai kin dawo. Eh. Haba Amina. Me wani ko abin damuwa a cikin Allah da Annabi? Eh? Ah, come on, come on, da Allah ki daina mun tashi hankalinki. Ina so ki ɗauka wannan abin da ya faru tsakanin da ke ba komai ba ne, ya riga ya wuce. Eh? Dan Allah ki riƙe mun wannan amanar. Na miki alƙawari ni in kika riƙe wannan amana, dama ni da gona ba mai ji. Ke ma in kika riƙe wannan alƙawarin, to ni kuma in Allah ya da a gidan nan zan yi miki duk abin da baki zata ba. Abin da ranki ke so ko me ni zan yi miki har wanda baki zata ba. Allah ya sa kin fahimce ni.
Ba komai, Allah ya da zan riƙe alƙawari, zan riƙe wannan sirrin, ba wanda zai ji.
Yawwa, yawwa, na gode, na gode, sai na dawo, sai na dawo. Kuma a yau ɗin nan ma, a yau ma zan fato miki wani abu na musamman. Za ki ga abin da nake nufi. Ku ta da hankalinki da Allah. Sai na dawo.
Amina, abin da aka yi kenan? Alhaji, yanzu da muna can muna laliban mai laifi a waje, ashe gashi a cikin gida? Ashe dama kai ka aikata?
Hello?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Hello? Da Allah ina zuwa da Allah haba ina zuwa da Allah.
Oh, abu mamaki baya ƙai.
Hello?
Wala irin tsaya na kin tsaya din. Saboda me zan tsaya?
An kawo kayan ne ko ba a kasu ba?
Wannan abun kunya ko kunya baka ji. Yar cikin ka.
Kar ku bari mutumin nan ya kar ku bari ya gudu.
Ina magana Alhaji, kana mun wani magana wai magana ƴaƴa.
Ka sa mai gadi ya tsare shi.
Wala irin kai ne zaka gudu da borin kunya wanda abun kunya ya ƙare.
Sa mai gadi shi, ina zuwa, ina zuwa.
Wallahi kwamishinan ƴan sanda zan buga waya Alhaji, wallahi sai an kama ka tunda abin naka rashin mutunci ne. Oh, inna lillahi, ya zan yi da wannan abun kunya. Amina, babu inda zaki a nan gidan zaki zauna. Wallahi sai kin haifan masa abu, sai ya kwashi abun, sai ya girba abun kunyar da ya aikata. Babu inda zaki. Wallahi ɗakin da nake zan baki ki zauna. Allah ba za ki je ko ina ba sai kin hayo ana.
Wato ka san me yake faruwa?
A'a.
Wallahi a halin da ake ciki yanzu ta tabbata cewa mijin yayata shi yi wa Mina ciki.
Kai? A haba da Allah.
Ga ni ga ta antin ga ita Minat a ni da shi a falo asirin sai tona tun da ya bar gidan har yanzu bai sake dawowa cikin gidan ba, har inda yau take ba san inda yake ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato mutum da ya kawai ka gan shi.
Ka ga mutum. Wallahi ka ga mutum.
Wallahi ban taɓa tunanin zai yi haka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Abin da ya ko daɗin ji babu. Wallahi ko daɗin ji babu.
Amma yanzu ka san me ya kamata?
Sai ka faɗa.
Mutumin na abin da ya kamata kawai ka rufa masa asiri.
Kamar ya?
Ka rufa masa asiri saboda mutumin nan ya ma halacci a baya. Kada ka manta da halaccin da ya ma. Ka rufe abin nan tsakanin kai da shi da kuma sauran familin ku. Kar ka bari a ji a waje. Don Allah ka taimaka masa.
Hukunci ba na ba ne ba. Abu yana hannun yayata, duk hukuncin da ta yanke ni da shi zan yi amfani. Ba ruwana, amma mutumin nan
Amma dai ka ɗauki shawari nan, ka samu yayar taka don Allah kusan nan.
na ya yi min abin da ban taɓa tunanin zai aikata ba.
Domin a samu mafita.
Mutumin nan ƙaramin mutum ne. Ban taɓa tunanin ko a mafarki cewa Alhaji zai iya aikata abin da ya aikata yanzu ba.
Gaskiya bai kyau.
Ya ci mutunci na, ya ci mutuncin yarinya, ya ci mutuncin amana. Ɗau amana a danka a hannunsa.
Gaskiya abun ba daɗi.
Kai, abin is too worst. Kawai an koma cikin gida gaji?
Yanzu dai sai yanda ya yi. Ni barin koma gun sana'a na.
To ba matsala.
Amma gaskiya ban ji daɗin hakan ba.
Ba daɗi. Ba daɗi. Zan koma cikin gida. Kwana biyu ma ni ban je gidan su antin ba, ban je na same ta ba.
Ba damuwa. Wallahi ka san ni ma yanzu bana wasa da gurin sana'a tunda jarin na ya ɗan ƙaru. Baka ga duk gaba ɗaya na canza ba, ina sa kaya mai kyau.
Eh. A zama big boy.
A ai ba sauƙi, ai talauci ba ta yi ba.
So haka ana yawan ba talauci.
Nake gaya ma da ba ƙaramin wuta nake sha ba wallahi. Amma yanzu jari ya ƙaru wallahi.
Na talauci ai bai ba. So ba matsala. Duk yana ke cikin na fito maybe zan je gidan su anti zan biyo sai in same ta.
Eh, to ba damuwa abokina.
Ba matsala, na gode.
Ba damuwa.
Shikenan.
Minat ki lura, ki bi a sannu duniya ki gane ba mu tabbata ba.